Da su abubuwa da yawa ba ɗan ba su sani ba. Bai lalle mu sake jawo hankalin su domin su kula da jama'a. A wannan lokaci kamar yadda kuka sani, in ma ba ku sani ba yanzu ku sani. Babu wani dagaci da zai zama yana zalunci ya zauna da shi. Babu wani dagaci da zai zama baya girmama manya mu rabu da shi. Babu wani dagaci da zai zama baya tausaya wa talakawansa mu zauna da shi. Dukkanin abubuwan da dagatai suke ciki ba ma kuma na duk wanda suke ƙasar nan. Muna bibiyar su, muna lura da abubuwan da suke ciki. Kuma ana kawo mana rahoto a kan duk abin da kowane dagaci yake ciki. Kamar da kuka sani, kunnuwanmu suna da yawa, idanuwanmu suna da yawa. Lokaci da za a riƙa zaluntar talakawa, ana haɗa kai da dagaci, ana rashin mutunci, ana zalunci, ana ƙwace wa talakawa gonaki ya wuce. Ya zama wajibi a girmama manya, a tausaya wa na ƙasa. Kada a samu dagaci yana haɗa kai da ɓarayi ko da azzalumai, wanda duk ba za mu yarda da shi ba. Kamar yadda na faɗa a baya, ku kowa naku ne. Ya zama wajibi ku riƙa haƙuri da jama'a. Haƙuri ya zama dole a wurin ku, domin kuna shugabantar jama'a masu ra'ayi daban-daban. Kuma bai kamata ku ware waɗansu ku ne naku ba, kowa naku ne. Ku haɗa kai da ƴan uwanku domin ku zauna lafiya. A riƙa yin haƙuri da juna, a riƙa yin haƙuri da mutanen gari. Amma lallai kamar da na faɗa, lokaci ya fice na yin zalunci, domin ba za mu yarda da shi ba. Mun muku fatan alheri, kuma muna umartar ku a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a, a ci gaba da yi wa shugabanni addu'a, a ci gaba da yi wa Kano da wannan masarauta addu'a da zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Allah ya kawo.